Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ka san sa'an da aka jarabci Yesu kada ya je ga giciye ya cika nufin Allah wanda dai kuma an jarabce shi. Bai zama mashi da sauƙi ya yi ma Allah biyayya ba, sai ya ce bari a aikata nufinka ba nawa ba. Gani nan ya Allah, ka zo ka yi nufinka. Ta yaya ga batun wancan safiyar da daga wancan hannayen sama, gani nan ya Allah, ka zo ka yi nufinka. Ya ga batun idan mun ƙara zama da hikima mun ce Allah, na san cewa za a jarabce ni yau, saboda na san shaiɗan ya tsane ni, amma na ba da gaskiya ga Ruhu Mai Tsarki ta wurin hikimarka da ikonka cewa zan iya fuskanci wancan jarabar. Kuma ina godiya ya Allah cewa idan na kasa ko na faɗi cewa gafaranka an riga ya ansa ya kuma an biya. Na san kana ƙaunata ba tare da sharaɗi ba, amma ina so in samu abubuwan nan da ka mutu domin ka same ni. Ina so in wannan rayuwar da ka tanada domina. Haba mana. Kada mu yi ƙoƙarin yin abin da ya dace domin mu samu ɗan maki na kayi abu mai kyau yau a cikin kalandar mu ba. Allah ba mabukaci ba ne. Ba mu yi wa Allah alfarma idan mun karanta littafinmu mai tsarki ba. Nakan yi tunanin ina buƙatar in karanta wannan domin kada Allah ya fushi da ni. Sai na ji Ubangiji ya ce to ba ma ni kike yin wannan ba, na riga na san shi. Ni na rubuta shi, ka tuna. Kowane lokacin da ka karanta littafi mai tsarki kana yi wa kanka ne alfarma. Don haka idan mun kalle shi ba a matsayin doka ba, amma wani abin da mun zaɓi mu yi ne, to me yasa ba za mu so mu ƙara zaɓi da yawa, da yawa, da yawa ba? Mutu ga zunubi, ka ɗauki kanka ka mutu ga zunubi. Zunubi bai mutu ba, amma akwai ɓangare naka da baya so ya yi wani abu da shi. Ɓangarenka mai zurfi mafi tsarki, ruhunka mai kyau, ruhunka na sake maka haifuwa wanda Allah yake zama a ciki. Kai gidan Allah ne kuma yana zaune a cikin zuciyarka mai zurfi, kuma wancan ɓangaren baya so ya yi zunubi, ya tsani zunubi, ya ƙi zunubi, amma kuma muna da rai, wanda irin wancan ɓarin ne na kasancewarmu, tunani, yarda da yanayin jinmu, kuma gaba da wani muna da jiki kuma. Don haka muna buƙatar mu yi rayuwa mai zurfi, mu kuma tafi tare da abin da yake nan ƙasa da zurfi, ba abin da muke ji kamar ba. Ban ji kamar in zo nan ba sosai sa'an da na tashi da safen nan. Yanzu kada ka ji an zage ka ba, ina so in gaya maka gaskiya ne kawai a zahiri. Dalen ta tashi da ƙarfe 2 da safen nan, tana da gajiya na tafiya a cikin jirgi, tana a farke tun ƙarfe 2 da safen nan. Mai yiwuwa ba ta ji kamar ta zo na da safen nan ba. Tu, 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 tu. Ba zan iya yin wannan sosai ba sai an ɗauke ni an cire ni, amma don Allah ka saurare ni, ba sai ka ji kamar ka yi abin da ya dace ba kafin ka yi shi. Don Allah ba sai ka ji kamar ka yi ba kafin ka yi shi. Muna da mutane da yawa sosai da suke zaman banza. Ka san mai mutum mai zaman banza kawai yake? Wani wanda yana zaune kawai suna kamar suna so su yi abu mai kyau, amma suna jiran wani iko daga waje ya iza su. A gaskiya yana kamar kawai kana da ikon Ruhu Mai Tsarki. Allah ya baka ra'ayin yarda, yana so ka yi amfani da yardarka ka zaɓi nufinsa. Kuma da zaran ka yi wancan, Allah yana kasancewa tare da kai, kuma babu wani iblis daga jahannama da zai hana ka daga ci gaba. Kuma bana magana akan ikon yarda kawai ba, bari in gaya maka ni babban masoyin alherin Allah ne. Ba za mu iya canzu ba sai dai da alherin Allah. Ba za mu iya canza wasu mutane ba, Allah ne zai canza su. Ba za mu iya mu ceto ba sai dai da alherin Allah. Muna buƙatar mu rayu da alherin Allah, amma muna buƙatar mu fahimci cewa muna da wannan alherin, kuma alherin ba shine ikon Iya gafarta mana zunubanmu kawai ba, shine kuma ikon a koya mana yadda za mu sha ƙarfin zunubi. Ka ji ni kuwa? Ba sai ka rayu a ciki ba, ba sai ka rayu a cikin ƙangi ga jaraba ba. Ba sai ka rayu a cikin ƙangi ga halaye marasa kyau ba. Ba sai ka kasance da ɓacin rai ba. Ba sai ka nemi sababbin hujjoji 10 kowane rana domin ka ɓata rai da wani ba. Za ka iya rayu da salama. Za ka iya zama mara son kai da son sai kai ne. Za ka iya jin daɗin rayuwarka na kowane rana ko ma menene ke faruwa a kewaye da kai. Za ka ce matakin haukace, babu wanda zai iya rayu haka. O ƙwarai za su iya, ina rayuwa haka kuma na yi nesa sosai daga wancan abin tausayi ne. Baka san wane irin shirme ne na kasance ba. Baka dai san wane irin shirme ne na kasance ba. Amma na tuna sa'an da na ga wancan a Filibiyawa. Amma ina nace bi ko na samu in riski wannan da Kristi Yesu ya riske ni domin sa. Ina roƙo wani abu zai rai a can cikinka yau da kuma wancan ɗan kunnawar wuta na sanin wa kake a cikin Kristi zai tashi sai ka ce zan iya yin kowane abu ta wurin Kristi wanda ya ƙarfafa ni. Yanzu bari in ba ku misali a zahiri na wannan abu game da iya yin abin da kake so ka yi. Nawa, ka yarda da wancan? Ba da yawanku ba ne. Zan koma nan in gwada. Nawa daga cikinku kuna tsammanin cewa idan lallai kuna so ku yi wani abu? Kuma bana magana akan wani abu da ya fita daga nufin Allah ba, amma ina magana akan wani abin da Allah ya... Ka gane, ba zan je in zama shahararriyar mawaƙiya ba kawai saboda ina so in zama. Amma bari kawai mu ce na dai ga akwai, ka gane, wani abin da na rasa a rayuwata. Kuma abu ne na tsarin Allah wanda na san Allah yana so in gina. Yanzu zan iya cewa Allah, to Allah lallai ina so in zama, ina so in zama mutumin kirki, ina so in ƙara zama mutumin kirki. To Allah zai taimake ni kuma abu na farko da zai bani shine damammaki da yawa. In gwada. Duba, muna so mu samu duka waɗannan abubuwan an dasa su. Ina so wani ya dasa mani kirki kawai a cikina. Mataimakiyata ta gudanarwa tana da kirki sosai. Oh, wayyo ne. Idan ina son kirki ma wani kuma bana tsammani ina da abin da yake buƙata, ina aikanta. Oh, tana da kirki sosai. Yanzu mai yiwuwa ba zan iya taɓa kasancewa da kirki haka ba, amma zan iya zama da kirki yadda Allah yake so in zama. Amen. Bari in ba ku misali. Mijina ya ta ƙoƙari ya sa ni in motsa jiki da atisaye na shekaru, amma na ba ni da lokaci. Ba ni da lokaci. Akwai wanda yana da aiki da yawa kamar ni? Ba ni da lokaci. Allah zai kula da wancan kawai. Saboda ba na kawai, kuma na ba da gaskiya cewa ba ni da lokaci. Na ba da gaskiya da wancan. Don haka lokacin da na kai, bare mu gani, kamar shekaru 62, wani safiya ina saka kaya sai na kalli kaina a madubi. Kuma ban sani ba ko Allah ya buɗe idanuna da suka makance ne ko me, amma na yi tunani wannan ba shi da kyau. Saboda abubuwa da yawa da da suna a nan sama sun koma wani wuri daban. Kuma ina gaya maku Allah ya yi magana a cikin zuciyata kawai. Kuma wannan ne abin da ya zo mani. Idan baki fara motsa jiki kullum ba, ba za ki kasance da ƙarfi ba a kashi 3 na ƙarshe na tafiyarki ba. Don haka ina so ka sani cewa ina zuwa wurin da ake motsa jiki kwana 3 a sati domin ka. Domin dinga ƙoƙarin saka hikima mai tasiri a cikin kan kowaye. Ina nufin ƙwarai. Mijina ya mani dariya sa'an da na gaya mashi zan je, yana kamar, eh, zan je kalli wannan. Saboda zan je yin atisaye sai in yi shi na kwana 2 in ji ciwo sai in fasa. Ka gane, kamar dai irin bin tsari na cin abinci ne yake.
Duka muna ƙin cin abinci bayan ranar nuna godiya, abin ban dariya ne ƙwarai. Don haka na fara wannan bin tsarin cin abinci da motsa jiki kwana ɗaya kafin Kirsimeti. Kuma iyalina sun ɗauka na haukace ne, amma ni irin mutumiya ce wanda da zarar na ƙwallafa zuciyata to yana kamar. To bari kawai mu yi ɓangaren da ya fi wuya. To a gajarta dogon labari, zai zama shekaru 7 a wannan Disamba, kuma ga abin. Ga abin. Me yasa ina da lokacin yanzu idan ba ni da shi a lokacin can? Saboda yanzu ina so in yi shi, amma a lokacin can ba na so in yi shi, ina faɗan gaskiya ne kawai. Kai, na san wannan na da wahala, na san wannan, ina nufin muna so mu kasance da hujjojinmu, muna ƙaunan ba zan iya ba. Muna ƙauna yana da wahala, amma bari mu kasance da sabon tunani yau kawai. Kowane abin da Allah yana so in yi, kowane abin da Allah ya nuna mani in yi, zai bani ikon yin shi. Yanzu ga abin, za ka iya ji cewa baka da ikon yin shi, amma ga lokacin da yake zuwa, ga lokacin da shafin waya yake zuwa, ka yi ko menene Allah ya ce maka ka yi. Kana kamar, wayyo, na yi wannan. Yabi Allah. Na yi wannan. Amen. Oh, wayyo ni. An aiko ni gida da motsa jiki na minti 45 guda biyu. Kuma ban san cewa ya kamata ka yi su a kwanaki daban-daban guda biyu ba. Kuma a shekaru 62 ban taɓa motsa jiki ba a dukan rayuwata. Ina yin wannan a cikin awa 1.5 kowane rana na ji ciwo. Sai da na faɗi a kan inda ake bayan gida. Sai da na ba da gaskiya ga Allah kafin in iya in tashi, in miƙe da zafi da zafi da zafi. Matta Sura 5 aya 6. Muna annashuwa da yawa fiye da yadda ya kamata mu yi. Oh, ina ƙauna wannan nasi. Ku ga yadda kuke kallo sa'an da na gaya maku za ku iya yin duka abin da kuke so yana kamar. Kasancewa da albarka da sa'a da farin ciki da bunƙasa a ruhaniyance. A cikin wani yanayin da ɗan Allah da aka sake masa haifuwa yana jin daɗin alfarmarsa da cetonsa, su ne waɗanda suke ƙishirwa da yunwar adalcinsa, domin za a ƙosar da su. Yanzu, watakila al'amarinka ba ɗaya da nawa ba ne, amma idan ina jin yunwa, ina magana akan yunwa, zan samu wani abu in ci. Amen. Idan kana da irin wancan yunwa na ruhaniyar, inda muna yunwar adalci, yanzu an daidaita mu da Allah, muna da adalci a cikinmu, idan muna so mu ga wancan ya yi aiki a cikinmu, idan muna da yunwar jin koyaswa mai kyau sosai wanda zai sa mu a kan miƙaƙƙen hanyar rayuwa. Ɗaya daga cikin kawayena ita mai wa'azi ce, ta aika mani ranar na hotonta sa'an da take kallo na a talabijin. Ta ce, ina samun bulala na na duwawu da safen nan daga Mama Joyce. Ta ce wani yana sa ni akan miƙaƙƙen hanyar rayuwa. Dukanmu muna bukatan shi, muna bukatan ƙarfafawa, muna bukatan ƙarin haske. Muna buƙatar mu san Allah yana ƙaunar mu, muna buƙatar mu san cewa yana so ya yi mana abubuwa, cewa yana da jin ƙai mana. Amma kuma muna buƙatar mu san cewa Allah Allah adalci ne, kuma zunubi yana jawo sakamako. Musamman idan mun ci gaba da yin abu ɗaya akai, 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 muna tsammanin cewa za mu iya tsira da shi kawai. Wayyo, wani yana da ban annashuwa.
Ka san me? Kowane irin jinkirin da kake da shi bai zama matsala ba a gare ni idan ka ci galaba a kansu yau, gobe, wata 6 daga yanzu. Dukan abin da nake so kai shine ka kasance da halin ba zan yi rayuwa kamar haka ba. Ka ji ni kuwa? Wannan ne duka kawai nake so. Ina da abin da nake aiki a kai ni ma, amma halina ba shine in ci gaba da yi ba. Ina roƙon sabon hali ne kurum, halin da yake cewa ba zan gamsu da wannan ba. Ba ta haka ne da nake so in yi rayuwa ba, na tsaye da niyya in riƙe wannan abin da Yesu ya mutu domin ya same ni a kai. Ina so in samu wancan rayuwar da ya saya ya biya da jininsa. Kana tare da ni? Za mu iya mu yi wannan aƙalla. Bari mu duba Bitrus ta 1 Sura 5 aya 8 zuwa 9. Nawa daga cikinku kuke son samun kalma mai kyau? Ba ku jin kun hallaka ko kuna ji? Ba na so kuna jin kun hallaka. Ina so ku ji ba ku jin tsoro. I, zan zama abin da Allah yake so in zama. Ina so in bar nan ina son shi saboda idan kana son shi a ƙarshe za ka ƙarasa da shi. Ku daidaitu, natsu, wancan shine kasancewa da tarbiyya. Natsuwa na zuciya, wannan yana nufin a yi himma. Kasance da tsoro, wannan na nufin zafin nama. Da sa hankali, wannan na nufin rayuwa cikin sa hankali. A dukkan lokaci. Ba sau ɗaya a cikin lokaci ba. Gama wancan magabcin ku sheɗan yana yawo kamar zaki mai jin tsananin yunwa, yana neman wanda zai cinye. Kowa ya yi ihu cewa ba zai zama ni ba. Ku tsaya masa fa, kuna tabbatawa cikin bangaskiyarku a kan mafarin shi. Ina ƙauna wannan. Da zaran shaiɗan ya yi motsi ya kawo maka farmaki, da zaran za ka ji jaraba, a lokacin ne za ka fara yin addu'a kana yaƙan shi. Menene Yesu ya yi a Gethsemane? Ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Kuma yana so almajiransa su yi addu'a tare da shi, amma duka sun bar shi sun yi barci, sai ya ta addu'a shi kaɗai. Kuma ka yi tsammanin abin da ya faru? Allah ya aiko da mala'iku su ƙarfafa shi. Haba mana, yanzu Allah ya aiko da mala'iku su ƙarfafa shi domin ya iya jimrewa duka ta cikin lokacin jaraban nan. Littafi Mai Tsarki ce ya yi tsayayya sosai har sai da yana zufa na jini. Ba zai mana zafi ba mu yi tsayayya da jaraba. Ba zan iya ban jarabce ni ne kawai, ka yi yaƙi da shi. Bari in gaya maka wani abu, idan kai mai wa'azin bishara ne, da dukan kaunan da za ka iya samu, ka so mutanenka sosai da har ka gaya masu gaskiya. Kada ka gaya masu abin da kawai kana tsammani suna so su ji ba domin ka sake samun wani baikon kuɗi mako mai zuwa ba. Ka tabbata ka faɗa masu gaskiya a cikin ƙauna. Kuma kullum Allah zai kula da kai, kuma za ka samu ƙarin mutane da yawa fiye da yadda za ka san me za ka yi da su, saboda mutane suna neman gaskiyar. Amen. Zan gaya maka wani abu ɗaya, za ka iya gaskanta ko ka ƙi, amma ina yin wannan saboda ina ƙaunar mutane. Idan ba haka ba da zan zauna a cikin kujerana mai juyowa tare da ɗaya daga cikin jikokina. Ka yaƙi Shaiɗan tun daga mafarinsa. Ban tsammani Yesu ya tunani kawai to zan jira kawai in ga yadda wannan zai yi muni. To ba na ji kamar in yaƙi Shaiɗan yanzu haka ba, mai yiwuwa ma zai tafi abinsa da kansa kawai. Kuma hanya mafi kyau na yaƙar Shaiɗan shine ka fara yin addu'a. Taimake ni Allah, taimake ni, taimake ni, taimake ni. Taimake ni, kai ne ƙarfina, na ba da gaskiya cewa zan iya yi kowane abin da ka ce mani in yi ta wurin Allah wanda yake ƙarfafa ni. Ka je Roma Sura 8 aya 13. Gama idan kuna rayuwa bisa ga tabiyar jiki dole za ku mutu. Amma idan bisa ga ikon Ruhu Mai Tsarki, idan bisa ga ikon Ruhu Mai Tsarki, ta hali kuna kashe gamawa da hallaka ayyukan jiki masu mugunta, za ku rayu tabbatacce kuma ƙwarai har abada. Gama iyakar waɗanda Ruhun Allah ke bishe su, waɗannan ne ‘ya'yan Allah. Ba za ka iya yi da kanka ba. Kowane rana idan na tafi motsa jiki ina cewa Allah ka taimake ni. Kowane rana, kowane rana, kowane rana, kowane rana, saboda ni ba wawiya ba ce. Na san cewa in ban roki Allah ya taimake ni ba kuma na fara tunanin to ya bi Allah. Ɗan gutsiran alkaki. Ba da jimawa ba zan farka da wani safe kawai in yi tunani. Babu ta yadda zan je in yi wannan yawa, ba zan iya yin shi ba kawai. Don haka ina yin addu'a dukkan lokaci domin Allah ya taimake ni. Ko da ta ya kake tsammani ka iya yin wani abu, ka yi addu'a kullum ma Allah ya taimake ka.
Ka ji ni, ko da ta yaya kake tsammani ka iya yin wani abu, ka yi addu'a kullum ma Allah ya taimake ka, saboda dalili kaɗai da ka iya yin shi da kyau na farko ma shine saboda Allah ya riga ya taimake ka. Ina nufin da gaske kana tsammanin cewa zan iya haurowa sama in tsaya a nan sama ba tare da roƙon Allah cewa Allah ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni? Ina nufin idan lallai ka je addu'a ta kafin in zo nan wurin, za ka yi tunani ba na tsammani ina so in je in saurare ta saboda ba ta yi kamar ta san abu sosai. Sa'an nan na hauro nan sai na buɗe bakina, kuma wani lokaci yana nan kamar wani abu mai fashewa ne kamar yadda yake a yau. Yana kamar wa. Amin. Kuma gara ka sake zuwa da dare yau ka ga me yake faruwa, saboda ban taɓa sani ba sai da muka kai nan. Dave ya ce ina sa rai da jira in ji saƙon da safen nan, na ce ni ma haka. Ba wai bana zuwa nan da shiri ne ba, ina da shiri, amma Allah ne da iko. Amin. Ka yi yunwa da ƙishirwar adalci, ka gaskanta cewa kada ka yi zunubi kawai, ka ji tsargon yin laifi, ka tuba, ka sake ɓata wani sati 2 ko haka kana jin zargin ka yi laifi saboda sai ka biya domin abin da ka aikata ba daidai ba. A ƙarshe sai ka yi rarrafe ka fito daga ƙarƙashin wancan. Ƙara yin zunubi. Akwai hanya mafi kyau na rayuwa fiye da haka. Amin. Akwai hanya da ke sama da haka a rayuwa. A can ne muke farawa, amma ba a can ne ya kamata mu gama ba. Muna buƙatar mu san game da Allah sosai domin mu sani shedan na jarabta na, ina yakansa, na mutu ga zunubi, ba zan rayu cikin zunubi ba. Ikon Allah yana cikina, kuma zan iya yin kowane abu da nake so in yi ta wurin Kristi wanda yake ƙarfafa ni. Haba mana, ka ba ma Allah yabo. Hallelujah. Da kyau, za ka iya tashiwa. Ina da shafi 8 na wannan saƙon wanda ya rage, yabi Ubangiji. Abu mai kyau. Ina ƙaunar ku, kun gajiyar da ni. Akwai wanda yana ɗan jin wuta mai tsarki yana tasowa daga cikinsa? Yanzu ka tuna abin da na faɗa, ko da yaya, tsawon lokacin da zai ɗauke ka ka kasance da halin kawai. Zan yantu daga wannan. Ba zan rayu a cikin ƙangi ba, ba zan kasance da shi ba kawai. Allah yana gefe na, kuma zan riƙe wannan abin da Kristi ya mutu domin ya same ni. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.